To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanan labarai.
To Maryam, a yau Laraba ana ci gaba da neman gawarwakin ma'aikata shida aka yi zaton sun mutu bayan ruguje babbar gadan nan ta birnin Baltimore na nan Amurka. Haka kuma mayaƙan ƙungiyar Hezbollah a ƙasar Lebanon sun harba rokoki yau Laraba zuwa arewacin Isra'ila a matsayin ramuwar gayya. Daga nan kuma za a ji cewa hukumar ba da agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi gargaɗin cewa rikicin Gaza ya kai wani mataki na yanke ƙauna da ba a taɓa ganin irinsa ba.
To a cikin shirin namu na yanzu za a ji cewa a yau ne aka tashi da labarin mutuwar ƙasur gumin ɗan ta'addan nan Dogo Gide wanda ya addabi yankin jihohin Sokoto, Zamfara da Kebbi. Ɗaya daga cikin waɗanda suka taɓa fuskantar tashin hankalin Dogo Gide ya tofa albarkacin bakinsa.
Zaluncin da Dogo Gide ka yi ya kai makurar zalunci. Ya zalunce mu, ya samu cikin yanayin kakanika a lokacin da ɗauke muna yara, ya wargaza makarantar. Har yanzu ga FGC Birnin Yawuri da ta dawo cikin garin Yawuri ba ta dawo cikin hayyacin kanta na matsayin FGC ba.
Bayan haka za ku ji tattaunawar da na yi da ƙwararre a fannin shari'a, Barista Mai Nasara Kogo Ibrahim Umar, game da tanadin doka akan 'yan ta'adda da 'yan bindiga. Shi ma ya yi tsokaci akan labarin mutuwar Dogo Gide.
To na ɗaya dai abun takaici ne. Abun da yasa zan ce abun takaici, ƙasar da wai ake neman wannan mutum, ake farauta shi da kuɗi ake neman shi, har a ce wai ya zo asibiti, har an ɗauki bayanin shi a wannan asibitin, wai ba a iya gano shi ba. Menene jami'an tsaronmu suke ciki?
To duk za ku ji ƙarin bayani a nan gaba, kamar yadda muka saba a kowace ranar Laraba a wannan lokaci. Yau ma muna nan tafa da shirin zamantakewa wanda ya tattauna akan batun ƙalubalen da mata ke fuskanta wajen inganta tattalin arzikinsu. To amma fa yanzu sai a gyara zama a saurari labaran duniya kashi na farko.
To jama'a, salamu alaikum, ga labaran duniya. A yau Laraba ana ci gaba da neman gawarwakin ma'aikata shida da aka yi zaton sun mutu bayan ruguje babbar gadan nan ta birnin Baltimore da ke gabashin Amurka. Ma'aikatan da yana cikin ma'aikata takwas da ke aikin gyare-gyare da cike ramuka akan gadar Prince Scott Key Bridge a lokacin da wani jirgin dakon kaya ya afka ɗaya daga cikin ɓangarorin biyu da ke riƙe da gadar. Lamarin da ya sanadin rugujewar ta cikin kogin Patapsco kafin wayewar garin Talata. An ceto wasu ma'aikatan jirgin guda biyu yayin da aka garzaya ɗaya asibiti cikin mawuyacin hali, ɗayan kuma bai samu rauni ba. Gwanayen ninkaya sun shafa tsawon yini suna neman sauran ma'aikata shida a cikin yanayin sanyi kafin a dakatar da su. Mahukuntan ƙasar sun ce bisa yanayin da kogin da kuma ƙarafan da suka faɗa cikinsa sun sanya matuƙar haɗari ga masu aikin ceton. Mayakan ƙungiyar Hezbollah a ƙasar Lebanon sun harba rokoki yau Laraba zuwa arewacin Isra'ila a matsayin ramuwar gayya kan har-haren da Isra'ila ta kai da ya kashe mutane bakwai a kudancin ƙasar Lebanon. Jami'an agajin gaggawa na Isra'ila sun ce mutum guda ya mutu sakamakon harin roka da aka kai a garin Kiryat Shmona da ke kan iyaka. Rundunar sojin Isra'ila ta ce hare-haren da ta kai a ƙasar Lebanon ya faɗa kan wani ginin soji ne, inda ta kashe wani ɗan ƙungiyar 'yan ta'addan nan ta Aljama'a al-Islamiyya da ke goyon bayan hare-haren da ake kai wa Isra'ila. Kamfanin dillancin labaran Faransa ya ambato wani jami'in Aljama'a al-Islamiyya yana cewa an kashe mutane bakwai a ƙauyen Hebriya. Majiyoyin tsaron Lebanon sun ba wa kamfanin dillancin labaran Reuters irin waɗannan adadin. Hukumomin ba da agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi gargaɗin cewa rikicin Gaza ya kai wani mataki na yanke ƙauna da ba a taɓa ganin irinsa ba, a daidai lokacin da hare-haren Isra'ila ke ci gaba da addabar al'ummar ƙasar bayan watanni da dama babu damar shigar da agajin jin ƙai. Bari mu fayyace, ana hana agajin ceton rai, ana asarar rayuka, ana hana 'yancin kai, in ji James Elder, mai magana da yawun ƙungiyar UNICEF. Rashin samar da agaji na haddasa matsananciyar buƙata, yana nufin yanke ƙauna ta mamaye jama'a, kuma mutane sun shiga wani hali sakamakon har-haren da ba su da tushe, in ji shi. Da yake magana a Rafah, Elder ya shaida manema labarai a Geneva jiya Talata cewa ba za a iya gane birnin ba kamar lokacin da yake watanni 3 da suka gabata saboda cunkoso.
To kafin ku ji ƙarshen labaran duniyar, za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu.
Masana harkokin tsaro da sauran jama'a a Najeriya na ci gaba da yin tsokaci tare da nuna jin daɗi akan labarin mutuwar ƙasurgumin ɗan ta'addan nan Dogo Gide, wanda aka tabbatar da mutuwarsa a Sokoto. Dogo Gide, wanda ya addabi yankin jihohin Sokoto, Zamfara da Kebbi, shine ya jagoranci kitsa sace ɗaliban makarantar sakandaren tarayya ta Yawuri a jihar Kebbi a watan Yunin shekarar 2021. Wakilin Muryar Amurka Muhammad Nasir na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
An wayi safiyar yau Laraba da samun bayanai da ke zagayawa a shafukan yanar gizo masu nuna cewa ƙasar gwamnati ɗan ta'addan nan Dogo Gide ya kwanta dama a wata asibiti a Sokoto. Akan haka ne na yi tattaki domin gudanar da bincike akan wannan lamarin. Kuma bayanai da na samu daga wani jami'in tsaro wanda baya da izinin magana a hukumance ya tabbatar da cewa lallai Dogo Gide ya kwanta dama. Bayanin ya nuna cewa Dogo Gide ya samu raunuka ne na harbi sanadiyar arangama da sojojin da ke aikin samar da tsaro a ƙarƙashin shirin Hadarin Daji, inda wani babban jami'in tsaro tare da taimakawar wasu ƙananan jami'ai suka yi masa hanya suka kawo shi a wata asibiti a Sokoto da ke unguwar Mabera, duk da yake ya ƙi bayyana sunan asibitin, kuma ya ce tuni an kama babban jami'in tsaron da ake tuhuma da hannu ga kawo Dogo Gide a Sokoto. Na bincika batun yaya gawar ta Dogo Gide take zuwa yanzu, tana hannu ko tana asibitin, sai dai ya ce zai min bayani daga baya. Akan haka na tuntuɓi masu bibiyar lamarin tsaro a Najeriya akan wannan batun na mutuwar Dogo Gide. Bashir Altine Guyawa shine shugaban rundunar adalci a Najeriya, kuma yana mai cewa.
Babu shakka waɗanga al'amura abubuwa ne waɗanda ba abun mamaki ba ne wannan ƙasa. Domin wannan ƙasa, dukkan abun da ka sani, idan kana da kuɗi cikin wannan ƙasa, babu abin da ba a iya maka. Jami'in tsaro ya zo da shi ya kwanta asibiti, ya rasu wata asibiti nan cikin Sokoto, kuma abin an bankaɗo shi yanzu. Duka abubuwa ne waɗanda ba sun babu mamaki game da su, kuma abu ne waɗanda sukan iya faruwa game da waɗannan ayyukan na 'yan bindiga.
Haka ma na tuntuɓi wani wanda ya saba shiga tarkon Dogo Gide lokacin da ya jagoranci sace yaran makarantar birnin Yawuri a jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya.
Muna cikin farin ciki, duk da shike muna da yaƙinin cewa haka za ta faru gare shi. Saboda zaluncin da Dogo Gide ka yi ya kai makurar zalunci. Ya zalunce mu, ya samu cikin yanayin kakanika a lokacin da ɗauke muna yara, ya wargaza makarantar. Har yanzu ga FGC Birnin Yawuri da ta dawo cikin garin Yawuri ba ta dawo cikin hayyacin kanta na matsayin FGC ba. Ba zai yiwu shi tabbata shi na zaluntar mutane ba, Allah shi ƙyale shi akan haka nan ba.
To ko me masana tsaro za su ce akan wannan batun na mutuwar Dogo Gide? Dr. Yahuza Ahmad Getso masanin tsaro ne a Najeriya.
Dama shi duk mai rai mamaci ne. Kuma dama tun daga lokacin da aka kai wani hari a wani lokaci, ai na ba da bayanai na sirri na ficewa na wasu gurare da ya je ɓoye da yana jinya, da kuma ficewar da ya daga ƙasar Najeriya zuwa wasu garuruwa na ƙasa ɗaya daga cikin ƙasashen da ke makwabtaka da mu, wanda ba zan faɗi kowane guri ne ta kafa yada labarai ba, amma jami'an tsaron Najeriya sun san sun samu bayanai sahihai a guri na, tare da kuma su jami'an tsaro na ita waccan ƙasar an yi mai yiwuwa. Saboda haka wannan zai zama wataƙila ya zama hanya ce mafita, domin kullum kamar abin da nake cewa shine muna neman a samu maslaha, amma ba ta hanyar sulhu, neman cewar ai sulhu da 'yan ta'adda ba.
Yanzu dai jama'a na ci gaba da tofa albarkacin bakin su akan wannan batun na mutuwar Dogo Gide, wanda jama'a da yawa suka koka akan yadda ya addabe su a can baya. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
A gaida Muhammad Nasir, to shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga karashen labaran duniya.
Wata kotun ɗaukaka ƙara ta gwamnatin tarayya Amurka ta ƙi ɗage wani umarni da ya hana jihar Texas kamawa da kuma korar bakin haure da ake zargi da tsallaka kan iyaka ba bisa ƙa'ida ba. Hukuncin na ranar Talata ya samu amincewa alƙalai biyu cikin uku, wanda hakan ci gaba ne a yaƙin da ake na shari'a kan sabuwar dokar shige da fice ta gwamnatin jihar Greg Abbott na jam'iyyar Republican. Dokar ta yi aiki na tsawon sa'o'i a ranar 19 ga watan Maris saboda umarni daga kotun kolin Amurka. Amma kotun ta mayar da ƙara zuwa kotun ɗaukaka ƙara domin ci gaba da nazarin batun. Alƙalan ɗaukaka ƙara sun sake hana dokar tare da share fagen ci gaba da shari'ar. Masu magana da yawun Abbott da babban lauyan jihar Ken Paxton, ba su samu ansa kiran waya nan da nan ba domin yin tsokaci. Daga ƙarshe, yau Laraba ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta sanar da cewa ta kwashe 'yan ƙasar sama da 170 da kuma wasu mutane kusan 70 daga ƙasar Haiti da ke fama da tashashen hankula. Fiye da Faransawa 170 da kuma mutane kusan 70 na Turai da sauran ƙasashe na cikin wani yini mai rauni, inda aka kwashe su ta jirgin sama, in ji sanarwar. Ta ƙara da cewa an kai wasu duka zuwa jirgin ruwan soja da zai yi jigilarsu a yau zuwa Fort de France, yankin Martinique da ke ƙarƙashin Faransa. Kimanin 'yan ƙasar Faransa 1,100 ne ke zaune a Haiti, yawancinsu suna riƙe da fasfot na ƙasashe biyu, a cewar ma'aikatar harkokin wajen ƙasar. Faransa ta fara sanar da zirga-zirgar jiragen ne a ranar Lahadi, tana mai cewa mutanen da ke son tashi su tuntuɓi ofishin jakadancinta da ke Port-au-Prince.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu kuma za mu sake komawa ɓangaren rahotanninmu. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi Allah wadai da ayyukan 'yan bindiga da masu satar mutane domin neman kuɗin fansa a ƙasar. Yana mai cewa ya kamata a fara ɗaukar su a matsayin 'yan ta'adda. Akan wannan batun ne na tattauna da masanin harkokin shari'a, Barista Mai Nasara Kogo Ibrahim Umar. Shin ko menene tanadin doka akan 'yan ta'adda da masu satar mutane?
To, shi al'amari na yaƙi da ta'addanci a Najeriya, akwai dokoki da yawa da yawa waɗanda suke sun yi tanade-tanade da dama waɗanda yake ya shafi maganar ta'addanci a nan Najeriya. Idan muka ɗauki dokokin penal code da dokokin criminal code, dukansu sun yi wannan, kuma uban ubansu ma, wato babban su, shine wato dokar ta'addanci ta shekara ta 2010 ta Najeriya, wato anti-terrorism law na Najeriya. Sashi na 1 zuwa sashi na 10 ya yi jadawalin duk waɗannan aikace-aikace da 'yan ta'addan da suke yi a matsayin aiki na ta'addanci, kuma ya yi tanade-tanaden hukunce-hukunce har zuwa ma hukuncin kisa. Akwai waɗannan tanade-tanaden. Inda da muke samun matsala shine babu wato kwakwaran hukumanci wanda yake za a riƙa yin hukunci daidai da irin taɓargazar kashe rayuka da suke yi. To, akwai buƙata a yi kotu ta musamman wadda za ta riƙa hukunta irin waɗannan, saboda laifi ne wannan na musamman. Bai kamata a riƙa jinkirin shari'a ba a shekara 5, shekara 10, shekara 20. Wannan zalunci ne ga waɗanda aka kashe rayukansu, aka zudda musu jini ko aka wahalar da su.
To barista, kamar yanzu su masu satan mutane, wani hukunci ake yanke musu idan an kama su, tunda ya zuwa yanzu dai ba a riga an ayyana su ba a matsayin 'yan ta'adda bisa ga doka?
To, matsalar da muke da ita shine shi tsarin mulkin Najeriya, wanda shine babban doka. Idan muka ɗauki sashe na 36 sakin sashe na 5, to a nan ne inda gizo ke saka, domin ya fito ya ce komin girman laifin mutum, idan laifin mutum ya kai girman tsaunin Kilimanjaro, duk a sunan wanke yake bai da laifi har sai idan kotu ta tabbatar ta ce shi mai laifi ne. To, wannan shine inda ake samun matsala, inda 'yan ta'addan nan suke amfani da kyale-kyale na kotu, wato abubuwan da ake kira technicalities. A je a ɗauki gwarazan lauyoyi na gwada mu sarki, a ba su su ci su sha, zo su ta muhawara, a riƙa cewa eh, daga ƙarshe ma a iya cewa ma babu kwararan hujjoji da za a yi zarge mu wannan laifi din da ake zarge shi, ko kuma daga ƙarshe ma an yanke hukuncin, kalli hukuncin kitar don bai daidai da girman laifin da ake zargin wani da aka yanke hukunci ya tafka ba.
To barista, yau an waye gari da labarin cewa madugun masu sata mutanen nan Dogo Gide na yankin Sokoto ya mutu a asibiti. Kana da masaniya akan wannan batu?
To, dangane da wannan magana na cewa Dogon Gide ya mutu a asibiti, to na ɗaya dai abun takaici ne. Abun da yasa zan ce abun takaici, ƙasar da wai ake neman wannan mutum, ake farauta shi da kuɗi ake neman shi, har a cewa ya zo asibiti, har an ɗauki bayanin shi, har an yi mashi rajista, har an ba shi gado da sauransu, ana kuma duba shi, ana ba shi lafiya a wannan asibitin, wai ba a iya gano shi ba. Menene jami'an tsaronmu suke ciki? Na biyu kuma, Abin takaici na biyu shine da ya mutu ba tare da an kama shi a hannu ba, domin akwai muhimmancin a kama shi da hannu, a matse shi don a samu bayani, cikakken bayani, cikakken bayanin da ake da su, domin a san suwa da suwa ne ke da hannu dangane da manyan ƙasar nan, dangane da 'yan siyasa.